Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mai tambaya sunana Tofik. Ina karatu ne kuma a jami'a, wato a Bangladesh. Tambaya na shine, me hukunci idan na sayi kuɗin ƙasashen ƙetare sannan na ajiye shi, lokacin da ya tsada na sayar, shin menene hukuncinsa? Haka an sake irin wannan tambayan daga wani wai Abdulrahman daga ƙasan Pakistan. Tambayansa shine ya ce, shin forex trading halal ne ko kuma haram ne? Haka wani ya sake irin wannan tambayan, wato ya ce, "Assalamu alaikum. Sunana Said Atab kuma ni accountant ne daga ƙasar Riyadh, wato Saudi Arabia. Da fatan malam ka tashi lafiya." Kwarai, alhamdulillah. Tambaya na shine wato akan forex trading da ake online. Ya malam, shin ya halatta in yi forex trading wato da kuɗin euro kamar da su US dollars da kuma Japanese yen da kuma wasu daloli na wasu ƙasashe daban-daban? Kuma yaya hukuncin wanda suke cewa suna su forex na Islam ne? Malam, ina son ka saboda Allah. To Allah ya albarkace mu. To dai ginshikin tambayan shine, shin forex trading ya halatta? Wato sayan kuɗaɗen ƙasashen ƙetare a sayar da su lokacin da suka yi tsada, shin ya halatta? Wato yin forex trading da kuma kuɗaɗen ƙasashen waje, wato kamar da US dollars da su sterling pounds gami da Japanese yen, shin ya halatta mutum ya yi forex trading ɗin da akwai middleman, wato mutumin da yake tsakani da makamantansu? To dangane da hukuncin wato forex trading, wato kasuwancin da ya shafi sayan kuɗaɗen ƙetare, wato saya da sayarwa, to in dai har baka karya wani dokoki wato na shari'a musulunci ba, in dai har ka bi dokokin shari'a kuma kana ciki baka ƙetara ba, to dangane da wannan kasuwancin hakan bai haramta ba, halal ne. To misali yanzu a ce mutum gashi ya je ya saya wato kuɗin ƙasashen ƙetare, ko ka je ka canja dalanka sai kuma ka saya wato sterling pounds. To sai kuma daga baya wato wasu 'yan lokuta kamar wato satuttuka kaɗan ko kuma watanni, sai wannan kuɗaɗe na sterling pound farashin su wato ya tashi. To sai kai ka je ka sayar da wannan sterling pound ɗin, sai kuma ka samu manya-manyan daloli fiye da yadda kai ka siye su. To hakan halal ne in dai har an yi shi a take kuma kai tsaye, dama kuma kuɗin mallakan ka ne. To amma ka sani, masu yin forex trading wato ta hanyar manya-manyan harkoki wanda akan sanya wasu abubuwa daban, to abubuwan haram za su iya shiga cikin wannan. To wanda na ce halal shine kaman kai ne ka saya ka kuma ajiye a account ɗinka, ba wani haram da kuma ya zo ya shiga. To idan ka zo ka sayar, wannan halal ne. To amma yawancin abin da yake faruwa a forex trading, in ka yi shi a babban harka, za ka ga harkan ya yi ta cuɗuwa da wasu abubuwa wanda suke kasancewa haram. Wato kamar misali, kai za ka iya yin oda wato na sayan wani kaya, kuma ka zo ka yi jinkirin wato biyan kuɗi, hakan kuma ya kawo tsaiko a kasuwancin. To hakan haram ne. Su za su ce za ka ƙara kuɗi, ka ga riba ya shiga. Sannan kuma suna wani irin kasuwanci na margin, wato kai za ka ba da wani kuɗi sai wani kuma ya ƙarasa cikin kuɗin, sannan kuma ku zo ku raba riban. To masoyinmu annabinmu ya ce idan har ka ba wato ma wani bashi, to san ba za ka wato ƙara riba a kai ba, ko kuma misali a ce ka karɓi bashi a gurin wani, ba za ka bashi riba ba. Yin hakan haram ne kuma riba ne. To shi sa na ce ma akwai abubuwa da dama da in kai forex trading a babban harka suke shiga, sukan iya sa wasu zaɓi kuma wanda haram ne ko cinki. To dai a taƙaice, matukan babu haram da ya shiga, wannan business ɗin halal ne. To amma na ce maka so da dama in aka yi shi a babban harka akan samu wato riba ya iya shiga ciki. Wato akan samu wasu gaɓoɓi da kuma wasu tsare-tsare nasu wanda yake ba da dama wato kaga riba ya shiga cikin kasuwancin. Kamar misali, yin inshora ai shi ba haram ba ne. To amma ƙarin kuɗin da ake sawa a inshora shi yake zuwa wato ya zama ya mai da shi haram. Kuma an tsaida hujja ne akan abin da ba a tabbatar ba, wato an yi sharuɗa akan kokwanto. To kaga da ba a gina shi akan shakku ko kuma wannan ƙarin kuɗin ruwan ba, da kuma gina sharuɗa akan kokwanto, idan kuma zallansa ne to halal ne. Inshora a ƙashin kansa ba haram. To haka hukuncin yake a sayan kayan forex trading, idan da ya karan kansa ne halal ne. Amma saboda abubuwan da suke shigowa ciki suna nan, haka kuma a online. Wato abin da ake so a lura shine da zarar an yi ciniki ana so wato a kammala kasuwancin a lokacin. To in za ka saya a take a baka kayanka a take, wannan halal ne. To in za ka saya kaya online, ka tabbatar kana da kuɗinka a take, saboda da zarar an yi ciniki ka ɗauka ka biya su kayansu. Domin aka samu jinkiri da wani kwana-kwana, to hakan zai iya mai da shi ya dawo haram. In ka karɓi bashi wanda daga baya za ka yi ƙari, wannan haram ne. In akwai kuma wasu sharaɗoɗi na canki-canki, shi ma haram ne. A gundarinta yin forex trading da samun kuma riba, ka saya a nan take kuma kuɗin ya zama na naka ne, kuma abubuwan da na jero na haram ba su shiga ba, to hakan ya halatta. Mu kuma kaucewa wato abubuwa na haram. Na gode, Allah ya ba da sa'a.